Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Kowa ya ci ladan kuturu kashi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Arham ya ce, "Mommy, me ke damunta? Ko typhoid ɗin ne?" Ya tambaya. Ban sani ba Arham, amma Aida ta ce dakta yana lab. Zai yi test don ganin meye matsalar ta. Bari na duba shi a lab ɗin. In ji Arham da sauri ya fita daga ɗakin. Kiciɓis suka yi da Dr. Bilal wanda ke ta faman kaiwa da kamowa. Yana duba takardar da ke hannun shi. Dakta, ya ake ciki? Hankalin shi a tashe ya duba Arham sannan ya mai da kallon shi kan takardar, fuskar shi ɗauke da damuwa. Don Allah ka faɗa mini abin da ke damun Zaitun. Ko typhoid ɗin nata ya fara taɓa hanji ne? Girgiza kan shi Dr. Bilal ya yi ba tare da ya ce komai ba. Ya miƙa ma Arham takardar result ɗin. Amsa ya fara karantawa amma bai fahimci komai ba. Har sai da ya duba fiye da sau 10. Sannan ya karkaɗa ya rintsa idon shi ya buɗe. Ya dubi Dr. Bilal a firgice. Ya danƙo shi da zafin nama ya manna shi da bango yana fiddo idon shi da suka sauya daga fari zuwa ja. Da garaji ya ce, "Ka faɗa mini kuskure ne ko gaske? Ka faɗa mini ka san aikinka ko baka sani ba? Ka faɗa mini kayan aikin ku lafiyar su ƙalau ko sun samu matsala? Dr. Bilal, shin gaske ne ko mafarki nake yi? Idan mafarki nake yi ka ce in tashi." Zaune yake saman tabarma ya haɗe kai da gwiwa. Babu abin da yake ji sai kewarta da ke a zazzalar ruhin shi saboda rashin ɗaukan wayan shi. Wannan shine ya haifar mishi da fargaba. Idan shi ya canza launi, duk wata tsigar jikin shi ji yake ta miƙe. Dago kan shi yayi tare da gyara zaman shi. Tulin ya duka da shaddodin da ya fito da su waje domin ya yi wanka ya duba. Kau da kan shi ya gefe sannan ya ajiye almakashin da ke riƙe a hannun shi saman kayan. Ƙaramar wayar shi ya ɗauka tare da koma ya lalubo lambar da ya fara kira. Amma ko yanzu kiran har ya tsinke ba a ɗauka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke faruwa Zaitun? Kina ina? Dan laifi ne miki Zaitun, bai kamata ki min horo da wannan mummunan hanyar ba. Ya furta a bayyane. Alkasim, wai ko lafiyar ka kalau? Ko da kayi gamo ne? Me ke faruwa? Kayi zaune a ƙofar ɗaki kana sambatu. Wace ce Zaitun kuma? Da ce ga Umma ta yi masa tambayoyin tana kallon shi. Hannunta riƙe da tsintsiya. Goge zuban da ya tsarto masa a goshi ya ce, "Ba komai Umma," ya faɗa muryar shi na rawa. Kamar ya ba komai? Har sallar lami na ji kana yi kana kiran Zaitun. Sannan idan har ba komai, ta yaya ma za ka tasa kayan mutane a gaba? Kai baka yi yankan ba, kuma baka fita shago zuwa ɗinkin ka ba. Umma ta fiɗi tana nuna shi da tsintsiya. Jiki ba ƙwari tashi yana tattara kayan. Alkasim, yankan fa? Da ya samu ƙwarin gwiwa faɗan. Sai gobe zan yanka, yanzu kaina ke ciwo. Kenan har shagon ka fasa fita? Umma ta ƙara tambaye shi tare da kafe shi da hanyar idanuwanta. Wannan karin saura ƙirs ƙwalla ya zubo masa, domin ta kusa kai shi makura. Shi yasa girgiza mata kai alamun eh. Ya shige ɗakin shi. Umma baki ta riƙe ta ce, "Allah ya maka maganin abin da yake damun ka. Abin da ka ci karo da shi Alkasim. Amma ni na san ruwa baya tsami banza." Daga nan ta ci gaba da share harabar gidan tana tunanin abin da ke damun autanta. Alkasim yana shiga ɗakin shi ya nufo ƙofa. Sama ya katifar shi ya faɗa ya kwanta rub da ciki. Yana kallon rufin ɗakin. Wasu hawaye masu zafi ke mashi zuba. Duk duniya idan an cire iyayen shi, babu abin da yake ƙauna kamar Zaitun. Ai ya sanin shi tana ƙaunar shi. Amma gashi tun safe yana kiranta har yanzu bata ɗauka ba. Abubuwa marasa daɗi da dama zuciyar shi ke raya mishi yana kaucewa. A hakan yana ci gaba da kiranta amma babu alamun za ta ɗauka. Ajiye wayar yayi ya dinga rusa kuka. Ko da raɗaɗin da yake ji zai ragu a zuciyar shi. Sai dai duk wani ɗigon hawaye daidai yake da ƙaruwar bugun zuciyar shi. Zaitun. Tun da ya Arham ya fita, a hankali na ji wani bacci ya ɗauke ni. Momi ko sai faman kiran wayar Daddy take domin ta faɗa masa abin da ke faruwa. Duk da ta san gobe ne ranar dawowar shi, amma rashin sanar masa babban matsala ce domin zai yi faɗa. Duk kiran da ta yi baya shiga, a ƙarshe saƙo ta tura mishi. Sannan ta ajiye wayar sai faman tofin addu'a take ma Zaitun da ke kwance tana bacci tana faman jera ajiyar zuciya. Tana fitowa daga aji, wayar ta ɗauka daga cikin jaka. Daddinnawa ta sanar ta kara a kunnenta. Murmushi sai ta ce, "Assalamu alaikum ‘yar tsohuwa mai ɗan ƙoƙo."
Daga ɗaya ɓangaren ta ce, "Ja'ira Rumana ce." Dariya Mima ta tana faɗin, "Kin cinka daidai nan nata kuma ta kwarata." Nanna ta ce, "Ba dole in gano ki ba uwar tsiwa, yau ba a je makarantar ba." Wace ni Nanna? Kin gani a makaranta yau fa Litinin, ko Bature na tsoronta. Na yi kewarki ne kakos, shi sa na kira ki in ji kina lafiya. Sai mu da zan shigo, ki aje min abin daɗi. Dariya Nanna ta yi irin ta dattijai, tana tari ta ce, "Shawara kanya ba ki da amfani sai ci, to ai karatu lafiya, ki ga da ‘yan uwanki. Sai kun dawo, Allah ya ba ku nasara ya albarka." Amin Nanna, ya jikin Zaitun ɗin? In ji Mima. Zaitun kuma? Ita bata tafi makarantar ba ne? Nanna ta tambaya. Zaro ido Mima ta yi, domin ta ɗauka labarin ya kai kunnen Nanna, ashe bata sani ba. Shi sa ta rufe bakinta don har ta hango abin da ya Arham zai mata idan ya ji ita ce ta faɗa wa Nanna. Rumana, tambaye ki nake, Zaitun ba ta da lafiya ne? Eh, a'a, Nanna ta ji dama. Mima ta ce tana sosai sosai kamar tana gaban Nanna. Tsaki nan Nanna ta yi ta kashe wayar. Mayafinta ta ɗauka tana faɗa, ta fita daga sashenta. Tana fitowa harabar estate ɗin ta haɗu da maman Aisha da Aida. Har suna haɗa baki wurin gaishe ta da ladabi. Amsawa ta ce, "Ku kuma ina za ku je?" Tana musu wani kallon tuhuma. Nanna, asibitin gida za mu shiga. In ji maman Arisha kanta a sunkuye, saboda yadda suke girmama surukar tasu. Waye ba lafiya? Aida, jiki kike ji? Shi hana ki zuwa makaranta? In ji Nanna. Murmushi Aida ta yi domin ta hango jaridancin Nanna ya tashi. Shi sa ta ce, "A'a Nanna, dama mun je dawowa muka yi da Zaitun don ba ta da lafiya." Madalla, almunahuhu, dama jira nake in kamo bakin zaren. Yanzu fi sabilillahi Zaitun ba ta jin daɗi. Rasa masoyi a gidan nan mai ƙaunata da zai faɗa min jikata ba ta da lafiya. Inda ba don Rumana ba, ina ga sai dai in ji an yi addu'ar uku an shafa idan lokacin ta yayi. Amma ga shi an iya biyo ta ta sashe na a wuce a tafi a dubo ta. Amma babu azancin sanar da ni ko don kawai kun ga ɗiyata ba su kusa 'yan kwanakin nan, shi sa ake mini yadda ake so. Inda suna gari wallahi babu wani shegen gora da zai mun haka, don bakin rijiya ba wurin wasan makaho ba ne. Ai haƙuri nan na, ni ma yanzu ai da ke faɗa mu, kuma ai ta ji sauƙi, amma an yi laifi tuba muke. In ji maman Arisha da sanyin murya. Wucewa nan ta yi gaba tana zuba faɗa, inda su kuma suka take mata baya. Ai da sai zagin Mima take yi. Murya ƙasa ƙasa ta ce, idan ta da za ta yaba aya zaƙinta, domin suna haɗa ta da ya Arham. Yaron ƙwashi kan nan nata ya sha mata kashedi akan mugun baki nan nata fa. Yanzu mama a ce komai gama Mima ake ji alheri da sharri a gidan nan, wannan wani irin bala'i ne. Mama Aisha ta yi dariya ta ce, Mima ta zama BBC kuma Al Jazeera a estate ɗin nan. Ta riga da ta saba. Ku ci gaba da haƙuri da ƴar ƙanwar ku da kun ji? Da yadda Allah za ta yi hankali wata rana za ta bari. Arham. Hawa yake mishi kwaranya daga ramin idon shi zuwa tudun fuska. Sai jijjiga Dr. Bilal yake wanda ya kai makara wurin matsuwa. Duk idon shi har sun yi ja. Saboda Arham ba ƙaramin ƙaƙƙarfa ba ne. Anas ne ya fito daga lab ya same su a haka. Arham sai sambatu yake yana masifa. Da sauri Anas ya isa inda suke ce, "Haba mai gida Arham, ba girman ka ba ne." Da ƙyar ya samu ya ɓamɓaro Dr. Bilal daga bango, ya shiga tsakaninsu ya ce, "Ne." Dr. Bilal a fusace, muryar shi na rawa ya ce, "Ka bar shi Anas, ya yi min wulaƙanci da zai yi min, domin ina aiki a ƙarƙashin su. Haka kawai daga na bashi sakamakon gwajin ƙanwar shi Zaitun, shi da yake neman ya hallaka ni." Anas ya dubi Arham da damuwa ya ce, "Mai gida, gaskiya bai kamata ba, idan ana sara a dinga duba bakin gatari." An ƙi duba bakin gatarin. Anas, kaga baka san me Bilal ya aikata min ba? Duba ka ga abin da ya rubuta. Takardar Anas ya duba ya ce, "Na gani mai gida, sai me?" Wani iska Arham ya furza ya ce, "Wannan tambayar banza ce Anas. Ina so ka koma ka ɗebo jinin Zaitun, ka shiga lab ka ƙara wani test a gabana. Bai yarda da na wannan shashashan ba. Wallahi kai ne shashasha da baka san duniya da rayuwa sun sauya ba. Idan ake ƙarƙashin ku zai sa ka ci mutunci na, daga yau na ajiye." In ji Dr. Bilal a fusace. Don Allah ku yi haƙuri, kar a yi haka mana. Anas ya ce yana riƙo hannun Dr. Bilal da ke ƙoƙarin wucewa ran shaɓace. Anas, kar ka ɓata min rai.
Ka bar shi ya tafi mana, sai me? Gari da yawa ai. In ji Arham da yanayin ko in kula. Dr. Bilal bai koma yi ta kansu ba, ya yi tafiyar shi. Don Arham ya kai shi ƙololuwa. Sai mu wuyan shi yake don riƙe masa ya mishi zafi. Arham saboda tsabar ɓacin rai, duk wata jijiya ta jikin shi ta hirɗo sun furfuto, kan shi ya ɗau zafi. Bakin shi yake cika da iska yana furzawa. Abubuwa yake tunani babu adadi. Ya kasa zama, sai yawo yake a ƙofar lab ɗin. Anas ko da ya je ɗiban jinin ya samu Momi da sunan na fira tare da jimami. Ita kuma Zaitun tana bacci. Allurar da ya tsikara mini a farce ya sa ni ɗan zabura tare da ɓata fuska. Jinin ya ɗan matsa a ƙaramar roba ya wuce. Sama sama nake jiyo muryar nan na saboda baccin da ya min nauyi. Gyara kwanciya ta ne ba tare da na buɗe ido na ba. Na ci gaba da jiyo su, bacci yana ɗan sata na. Anas na zuwa, Arham ya bi bayan shi suka shiga lab ɗin domin a yi komai a gaban shi. Ya zurfafa sosai a cikin duniyar tunani. Rushin shi na ga abin begen shi. Ba abin da kunnen shi ke son ji illa sautin zazzaƙan muryarta mai kama da sassanyen busar sarewa. Haka idon shi sun azabta da su yi tozali da ita. Ta yaya bugun zuciyarsa zai daidaita bayan bai san a wani hali take ba? Domin tabbas lafiya ba za ta haifar da rashin ɗaukar wayar shi a wurinta ba. Ƙarar da wayar shi ke yi ita ce ta tsankarar da shi. Tashi ya azabure har hannun shi na ɓari ya ɗauko wayar. Sunan Kabiru Shago ya bayyana kan wayar. Tsaki Alkasim yayi tare da haɗa girar sama da ta ƙasa domin ba haka ya so ba. Sannan ya amsa kiran Kabiru ya ce, "Hello, in kira ka ɗauka kuma ba za ka yi magana ba?" Jin shiru ya biyo bayan maganar shi yasa ya ce, "Alkasim, Kabiru, waya aka yi ne?" Ya ce yana ɓata fuska kamar Kabirun na gaban shi. "Alkasim, ni ba hayaniya nake so ba. Daman Siddi ne zo karɓar ɗinkin shi. Ganin baka fito shago ba shine na ya roƙe ni in kira ka. Gashi na yana jiran ka." Daga nan Kabiru ya kashe wayar shi. Alkasim tsaki yayi tare da dafe kan shi. Wayar Kabiru ya kira har sau uku bai ɗauka ba. Shi yasa ya tura masa saƙo don Allah ya baiwa Siddi haƙuri. Zuwa jibi ya dawo ya karɓi ɗinkin don yau baya jin daɗi. Yana ajiye waya. Riga ya zuba doguwar jallabiya ruwan hanta. Hula fara irin ta ɓanduka sha hadisi ya sa. Sannan ya ɗauki wayar shi da tasbaha. Fitowa tare da rufe ƙofar ɗakin shi. Takalmi ya sa ƙafafuwan shi da sanda yake tafiya domin baya son Umma ta gan shi. Har ya fi ƙofar zai fita sai ya jiyo sautin muryarta tana faɗin: "Auta lele, ka rada min da Zaitun ɗin. Wato hakan naka yayi sauƙi ko?" Sosa kan shi ya cike da kunya ya ce, "Umma, daman da na san zaki hana na fita shine yasa nake sanda. Shi yasa na so in shallake ba tare da kin sani ba." Auta kenan. Amma kana bani mamaki. Kai yanzu a ganin ka zaka yi mini wayo? Ni ce ba na haife ka. Ai duk wani motsin ka ina sanar da shi, kawai na ɗaga maka ƙafa ne. Da haka nake so in ja maka kunne da ka yi taka tsantsan da soyayya. Soyayya ba taka bace, Auta. Wato ƴan kuɗin ɗinkin da kake samu wanda mun yi da kai za a tara su ka koma karatu? Ka ɗaura kan difloman nan, su da zaka tasa wutar a ranka da za ta cinye su tas. Dariya shi ya tsayar da maganar Umma da ta riƙe ƙugu da baki tana kallon shi. Umma kenan, ni har kin bani dariya. Ai idan kuɗi ne dai, sai dai Zaitun ta bani. Domin ina da tabbas ko kuɗi na bata ba za ta taɓa kallon sa ba, bare ta amsa. Umma, ai gwana ta daban ce a cikin mata. San Zaitun ba lashimoni ba ce. Idan kuma zancen kuɗi ake, to gidansu can ne rumbun kuɗi. Da Allah Zaitun. Don Allah Zaitun ke so na, Umma, ba don komai ba. To ai shi kenan. Yanzu da inda take zaka je ba shagon ba kenan. Haka nake tunani, Umma. Saboda jikina yana bani ba lafiya ba. Domin na yi ta ƙoƙarin kiranta a waya amma ba ta ɗauka. Ina son in je ta gefen unguwarsu ko zan samu wani ƙarin haske. Dangane da lafiyar Zaitun ko hankali na zai kwanta. To, Allah ya sa dai lafiya. Ka gaida ta sai ka dawo. In ji Umma ta ɗauki buta ta nufi hanyar bayi. Da amin Alkasim ya bi Umma sannan ya fita daga gidan nasu. Sai saƙe-saƙe yake yana kwancewa yadda ma zai shiga Mumshat Estate mai matuƙar wahalar shiga. Gashi ya san Zaitun ba kasafai suke fita ba. Domin suna samun haɗuwa da ita ne idan ta yi ƙarya za ta je gidan su ƙawarta ko kuma in ta zo kawo masa ɗinki ko karɓa. Ta nan ne suke shan soyayyar su. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba don jin ci gaban labarin. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.